Lokacin hajjin bankwana, a wajen jifan shaidan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, ya ce, ya ku mutane, wannan wace rana ce? Suka ce yau haram, ranar da Allah ya katange. Ya ce wannan wani gari ne? Suka ce harami ne, baladun haram, garin da Allah ya katange shi, ya kare shi, ya haramta zubar da jini a cikinsa. Ya ce wannan wata, watan hajji, wani wata ne? Suka ce shahrun haram, wata ne wanda Allah ya katange shi. Sai ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Ce da jininku da dukiyarku da mutuncinku Allah ya haramta muku juna akan juna kamar yadda ya katange wannan ranar da wannan garin da wannan watan. Haramcin zubar da jinin mumini kamar haramcin keta haramin hurumin Makka ko watan hajji ko ranar Arfa. Ya maimaita, manzala dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa. Sannan ya daga kansa ya ce Allahumma hal ballagt, ya Allah na isar. Allahumma hal ballagt, ya Allah na isar da sako. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, wannan ita ce wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. Wanda ya gani ya je ya sanar da wanda bai ji ba. Kada ku koma kafirai bayan wafati na, ku zo kuna saran wuyayen juna. Abin da yasa wannan hadisi yake da muhimmanci, muna gani a cikin ƙasashenmu yanzu jinin ɗan adam ba shi da daraja, dukiyar ɗan adam ba ta da daraja, mutuncin ɗan adam ba shi da daraja. Gashi wannan ita ce wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kullum akan ɗan ƙaramin abu, unguwa unguwa, karkara ƙauye, sai a ce an sari wani an kashe shi, an sari wance an kashe ta, da maza da mata da yara ƙanana da tsofaffi, ba wanda ya tsira. Jinin ɗan adam wanda Allah, manzon Allah sa kwatanta shi, katange shi kamar yadda Allah ya katange haram, ya katange haraminsa Makka, ya katange watan Dhulhijja, ya katange wannan ranar ta jifa, ranar layya, amma ya zama a nan ƙasar ba shi da daraja. Haka dukiya, kullum a ɗauki dukiyar mutane a cinye, yara su samu mutane, yau su ne satar waya, gobe su ne satar mota. Haka mutunci, babu wani mutumin da ya fi a keta masa mutunci. Yara su shiga social media su zagi shugabanni, su zagi malamai, su zagi dattijai, su zagi iyayen mutane, a ci mutuncin kowa, a aibanta su. Wannan hadisin ya ishi kowa ishara, kamar da Ibn Abbas ya faɗa, ya ce wannan ita ce wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ji ya ce ya sanar da wanda bai ji ba. Kuma sai da Ibn Abbas ya rantse da Allah ya ce wannan ita ce wannan wasiya. A cikin abubuwa na darura da Allah ya saukar da shari'o'in musulunci ga baki ɗaya don a kare su, bayan darurar addini babu darurar da ta wuce rai. Malaman usulul fiqh suka lissafa su su biyar, wasu kuma suka sa shida saboda wannan hadisi. Faddinu wan nafsu wal aqlu wan nasabu wal malu, wasu kuma suka ƙara al'irdu saboda wannan hadisi. Dukkanin shari'ar musulunci da shari'o'in da suka sauka gabanin musulunci, abinda suka zo tsarewa addini Bayan addini, rayuwa. Bayan rayuwa, hankali. Dan in kana da rai, rashin hankali yana jefa ka cikin halaye iri-iri. Shi yasa aka haramta shaye-shaye. Bayan hankali sai zuri'a, bayan zuri'a sai dukiya, bayan dukiya sai mutunci. Dukkanin abin da aka gani a shari'a, duk abin da Allah ya ce kaza haramun ne, kaza makaruhi ne, idan ka bi za ka ga yana komawa ɗaya daga cikin shidan nan. In ma zai taɓa addini da imani, ko zai kai ga halaka rayuwa, ko zai kai ga tafi da hankali, ko zai kai ga lalata nasaba, ko zai kai ga salwantar dukiya, ko zai kai ga taɓa mutunci. Kuma ku yi ta'amuli akan dukkanin abin da Allah ya haramta. Ya hana kisan kai, ya hana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da giya saboda hankali, ya hana zinace-zinace, ya halatta aure, ya hana sata da almubazzaranci, ya hana taɓa mutuncin 'yan uwa. To ya zama a ƙasarmu, ƙasar musulunci, waɗannan abubuwan da saboda su aka saukar da shari'a muna wasa da su. Wajibi ne akan shugabanni, da shugabanni na siyasa, da kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa ciyamomi da kansiloli, da shugabanni na addini da na al'umma, daga kan sarki zuwa hakimai zuwa dagatai zuwa masu unguwanni, da dukkanin wanda Allah ya ajiye shi a inda zai faɗa a ji, zai iya hanawa. Mu san cewa akan wannan zubar da jini da ake a ƙasar nan, idan ba mu yi wani abu ba, mu Allah zai tambaya. Akan shaye-shayen nan da ake yi yana tafi da hankalin yara, suna kashe mutane, suna sace dukiyarsu, suna taɓa mutuncinsu, suna keta wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba a ɗauki mataki ba, mu Allah zai tambaya. Wanda yake da ikon hanawa ya hana, wanda aka ɗora wa nauyin kama mai laifi ya kama mai laifi, wanda aka ɗora nauyin ya yi hukunci ya yi hukunci akan adalci. Kuma haramun ne abin da ake yi idan an samu jarima guda ɗaya a ɗauki ƙabila gabaki ɗaya a ɗora mata. Yau idan an yi faɗa tsakanin Fulani da wata ƙabila, sai a ɗibi duk Bafulatani a ce za a kashe shi. Idan an yi faɗa da Tibi ko da Idoma, a ce za a samu dukkanin Tibi ko Idoma ko Ibo ko Yoruba a ce za a kashe su. Wannan haramun ne. Kuma muna ganin abin da yake haifa mana sassa daban-daban na ƙasar nan. Mutane ba su ji ba, ba su gani ba, suna kan hanya, an kama su, an kashe su, saboda ana zargin waɗansu 'yan ƙabilarsu sun yi kisan kai. Haka cikin abubuwan da suke jawo wannan fitina, fitintunu tsakanin makiyaya da manoma. Kamar yadda muka faɗa a cikin hutuba, wannan abin da yake haddasa shi yawanci abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mummunan shugabanci na siyasa, inda aka dinga ɗaukan hanyoyi burtalai inda shanu suke bi da makiyaya aka dinga kacaccala su ana ba magoya baya na siyasa. Wannan wajibi ne a gyara. Na biyu, a wasu sassa na ƙasar nan, wani sabon abu da ya fito, wai ake rarrabewa tsakanin wayanda ake cewa 'yan ƙasa 'yan asali da wayanda ake cewa sun zo kamar daga wata duniyar suka zo, kamar ba 'yan ƙasa ba ne, kuma ba 'yan Najeriya ba ne. Kuma ana yin wannan shi ma saboda samun amfani na siyasa. Wasu ƙabilun suna amfani da shi, suna hura wutar ƙabilanci saboda siyasa. Waɗanda aka ba wa amana ta kare rayuwar al'umma, su suke ɗebo mutane suna hura wutar wannan al'umma. Fitinar daga wajensu take farawa kuma kansu take komawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Allah ya mana maganin irin waɗannan abubuwan da suke tare da mu.
Amin.
Allah ya tsare rayukanmu.
Amin.